Muhammad, me yasa ba za ka je ka samu mahaifinta har gida ba? Ka ji menene yake faruwa? Tunda dai na tabbata a baya su suka yi maka alƙawarin cewa za su baka aurenta. In ya so sai ka ji ko wani laifin ka yi musu.
Umma, wallahi babu abin da na yi musu, kawai tsabar san zuciya ne da ƙin Allah da zalunci shine kawai.
Bai kamata ka faɗa haka akan sirikinka ba. Ba daidai ba ne. Kai fa malami ne. Ka san abin da nake son in fahimtar da kai ba sai ne maka fashin baki ba.
Ki haƙuri Umma, zan yi abin da kika ce.
Allah ya kyauta.
Amin.
Ke ba a ce yarki ta isa aure ba, sai zaki ce wai Aisha ta isa aure? Ai in maganar gaskiya ce a haɗa su da Aisha da Bahijja, ai musu auren tare a aurar da su.
Nan kuma ƙaryanki ta sha ƙarya. Nan gidana ne ba gidanki ba. Ni nake da ikon zantarwa ba ke ba.
Wallahi yaya wannan mata ta ka makira ce, ba ta tsoron Allah.
Da kyau, kara mata ɗayan kumatu.
Yanzu yaya saboda wannan matar mai bakar zuciya taka shine ka mare ni? Ai gaskiya ce nake faɗa. Abinda take yi ai zalunci ne. Ni kuma ai gaskiya nake faɗa maka.
Laraba, idan za ki dinga shigowa gidana ki tayarwa da mata ta hankali ko ki tayar mana da hankali, kar ki ƙara zuwa gidan nan.
To shi kenan yaya, tunda matarka ta raba ka da ƴan uwanka, ta raba ka da komai naka, shi kenan ni ba zan sake zuwa gidan nan ba, gaba ɗayan mu ma ba za mu sake zuwa gidan nan ba, tunda sai da ta sarrafa ka, sai da take so za a yi a gidan nan, ba za mu sake zuwa gidanka ba insha Allahu.
Laraba, ki fita ga hanya nan, ki fita daga gidan nan in ba so kike na ɓaɓɓalla ki ba.
Ai zan fita ba sai ka ɓalla ni ba, kai da kanka za ka neme ni idan lokacin da ka gane gaskiya, ka gane bana nan, bana a rayuwa a duniya, insha Allahu ba komai.
Duk sharinki a kanki zai kare da ke da masu zuga ki.
Ladidi, sai na yi maganin Laraba.
Da ka rabu da ita, ita kuma irin tata tarbiyyan kenan na rashin ganin girman manya da na gaba da ita.
Ki duba fa, Laraba fa ba fa ƙanwata ce da take bi min ba, wanda ma yake bi na ba shi take bi ba, wanda yake bin wanda yake bi na ba.
Ba shi take ke ita ce 'yar autanmu fa a gidanmu, amma ta taso da kafa da kafa tinkis tinkis har cikin gidana ta ci miki mutunci. Wannan ba zan yarda da wannan ba.
Da ka ƙyale ta ba sai ka yi maganinta ba, saboda hana ta zuwa gidan nan da kai shi ma ka yi mata babban horo ne, zai daɗe yana kona mata rai.
Na ji daɗi da wannan maganar da kika bani, kika faɗa mu.
Yauwa malam, Murtala zai fara zuwa zance wurin Aisha. Kuma ko tana so ko ba ta so, dole ta koyar ma zuciyarta son Murtala.
To ai ba wannan babu damuwa. Ai daman kin faɗa mun kuma tuntuni na baki wuƙa da nama. Sarauniyar mata, mace ɗaya da rabin wata. Kar ki damu. Duk abin da kika yanke yayanku kuma duk duniya ba wanda ya isa ya tayar da wannan magana.
To, dama na ce bari in gaya maka ne, amma ni na riga na bashi izinin zuwa.
Babu damu, an gama. Yanke taki.
Godiya nake.
Thank you.
Iya na ga kina ta wani kallo na ne kamar yau kika fara gani na Indona.
Malam kenan. Bayyanarka a cikin rayuwata kamar bayyanar wani haske ne wanda ya zo ya lulluɓe ni. Ina alfaharin kasancewa da kai a inuwa ɗaya.
Ba abin da nake fata a rayuwarmu illa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi a tsakaninmu da ni da ke, ki zama matata.
Amin ya rabbi. Da gaske nake bana so in rasa ka, saboda ina son aurena da ni da kai, saboda ‘ya'yanmu. Mu haifa ‘ya'ya sannan kuma su tashi a cikin koyarwa addinin Musulunci.
Alhamdulillah. Ai ke ɗin mace ta gari ce wadda mutane suke kowane namiji yake da fatan ya sami irinta. Ma'ana future wife ko irin kowa ya ɗan mallaki macen da ta taimake shi ta taimaki 'ya'yansa. Bari mu je sai in sauke ki ko? Ko ke za ki ja mu Aisha? Na san baki iya babur ba. Da dai karatu ne. Allah gare ka na miƙa lamurana. Ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki ta inda muke zato da ta inda ba ma zato akan wannan al'amari ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama,
Ha?
saurin me kake haka, ina zuwa? Babu ko sallama.
Ai ban lura da ke ba Hajiya Umma, ki yi haƙuri.
Baka gaya mun ba ina za ka?
Zan je gidan sa Aisha ne, ina so je in haɗu da babanta kamar yadda kika ce.
To kuma shine za ka fita ko abinci baka ci ba?
Umma, na ƙoshi ne, bana jin yunwa yanzu.
Me ka ci da kai ka ƙoshi?
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, na ƙoshi, ina dawowa zan zauna in ci. Kar ki ce komai Umma, dan Allah.
Na yi shiru. Allah ya ba da sa'a.
Zan ma biya ta gidan Special sai in ɗauke shi sai ya raka ni.
To ka ɗauko makullin mota daga hannunka ba ne?
A'a, zan hau babur ɗina, kin san na fi jin daɗin tafiya da shi.
Ya Ustaz, ba lafiya.
Na gode Umma.
Ke kin zo kin zuba mana ido kina, ki je ki zuba tuwon mana. Ki je ki ɗauko ɗumame in aka ce ki zo ki ci.
Ba zan ci ba, na ƙoshi.
To, ruwanki. Nan fushi kike yi? Ki ta gama fushin naki. Wancan halittar ma mai suna Tuburkuku da ya yi fushi aka ce la ga Tuburkuku ya faɗo ya ce a yanka shi. Da ya ga an ɗauko wuƙar tashi ya yi gudu. Ke ma za ki huce ki ci. Haƙuri ma zuga ne.
Gashi, kin wani zuba mana ido kamar wata mayya. Karɓa ki ci. Watsa miki zan yi a jikin baki karɓa ba.
Karɓi. Ana so ana fushi idanu ya maɗin ɗinya. Kuma ki je ki zubo tuwon da shi za ki ƙara kina cin tuwon kina cin burodi.
Malam,
Ina jin ki.
yau Murtala zai zo wurin yarinyar nan.
Haba.
Wallahi.
To sai ki sa ta ta yi kwalliya, ta yi ado, yanda zai gani hankalinsa ya kwanta babu damuwa ko kuwa. Ke kuma kina ji kan in ji kan na gani. Ki yi biyayya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar ana sallama. Bari in duba.
Je ki duba gani.
To shi je ki duba ki ga waye ne.
Ci mana.
Wai kai ne kake sallama? To me faru?
Wani Murtala ne ya ce gashi ya zo.
Je ka ce tana zuwa. Umma, sirkin naku ne ya zo ya Murtala.
Na'am.
Madalla. To kin ji, yanzu sai ki sa ta ta shirya ta yi kwalliya don ta je ta same shi.
Tashi ki tafi, kin yi bako.
Umma, ni dai.
Idan baki tashi kin yi abin da na ce miki ba, sai na fasa miki baki.
Za ki tashi ki tafi ko ba za ki tashi ba? Kin tsaya kin saka idonki a cikin na mutane. Mara kunya. Ke ce maganin yarinyar nan. Wallahi ta fi jin tsoron ki da ni, ni ta mai da ni kaman kakanta. Hajjaji, Hajjaji.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi na tsaya ne wanka ne, kaga tunda gidan sirkai za a je wanda mutum ya dan samu yin kaya ko.
Gaskiya ne, ka san ita rayuwa sai da uzuri ai.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ya kamata mu je saboda mu same su da wuri kar ya zama time ɗin ya ƙare.
Eh mana, mu je.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Da Allah baba, baka ga wani a ƙofar gidan nan ba yana tsaye?
Aisha, ni ne wanda aka yi miki alƙawarin zan aura, ni ne Murtala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba, yarinya, me na wannan dogon salati? Ke da kika tsinci dami a kalama?
Haba baba, kada ka ba da haɗin kai wurin ganin an cutar da baiwar Allah sannan kuma marainiya.
Wallahi Aisha, na gamsu da duk halayen da aka faɗa naki. Kuma ne alƙawari zan aure ki, zan zauna da ke a haka.
Wani irin halaye aka gaya maka game da ni?
Duk wannan magana a bato na tuni. Ni dai na yi alƙawari zan rufa miki asiri. Sirrinki zai rufa a gurina. Ke Aisha, wannan wani irin abu ne haka? Aisha!
Menene haka?
Abba, dan Allah ku aura min Muhammad, wallahi idan ba ku aura min shi ba zan iya mutuwa.
Wallahi sai dai ki mutu. Idan baki ganki a gidan Murtala ba, mutuwa kika yadda kika faɗa.
Ke, saurare niki ji. Kina so ki ce min sai in tayar da alkawarin da ne wa Murtala? Ai in dai har ya zaman to baki auri Murtala ba, to ki sani sai dai idan abin da kike faɗa ko fatan da kike wa kanki shine ya kasance a kanki.
Abba, wanda kuka kawo zaɓinku ne ba zaɓina ba ne. Ni ba na son shi a matsayin mijina. Muhammad nake so, don Allah ku aura min Muhammad.
Har kina da wani zaɓi idan ba lalacewa irin na zamani ba? Yariya kamar ki ta isa ta ce ta kawo mijin aure?
Allah sarki umma na. Wayyo Allah na umma, na yi kewarki.
Wannan wani irin lamari ne haka? Mun riga mun gama magana da uban yarinyar nan uzu. Kuma na zo ta min wani kallo ta wani shekeke aka tashi ga gida tana ta nemi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sannu baba.
Barka dai.
Barka da yamma. Ya ƙoƙari.
Ina gajiya? Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Lafiya.
Yawa. Kai. Ji nake fa kamar hayaniya nake ji a cikin gidan nan.
Hayaniya kuma. Anya?
A ƙwarai kuwa, wallahi kamar kuka Aisha fa.
Dan Allah umma, abba, dan Allah ku yi haƙuri ku aura min.
Eh? Aisha? Ah, haka kuwa kaman ita ce. To lafiya?
Shi nan ganje.
Kai! Aisha!
Yawwa Muhammad, dan Allah ka yi musu magana kada su yi min auren dole. Wallahi wanda suke so su aura mun ba na son shi, ni kai nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Akan me? Akan wani dalili za ku haɗa ta da wanda ba ta so?
Ku kuma fa, wa ya ba ku daman shigowa cikin gidan matar aure?
Kururuwa muka ji, shine muka shigo mu gani ko za mu kawo ɗauki.
Da Allah tsaya Faisal. Ya kake wannan maganar? Ni fa ban zo gurin yarinyar nan ba sai da aminin babanmu ya zo ya nemi izini gurin su. Kuma ya za a zo da wannan magana a yi mana wasa da hankali akan wannan lamari? Ki yi haƙuri Aisha. Ku kuma ku ji tsoron Allah dan Allah.
Ba ma jin tsoronsa? To baka ne mun fasa ba za mu baka ba. Kawai shi kenan. Kina ji fa, ɗan uwar gida, kina ji wai ba ma jin ba tsoron Allah. Ki ji wannan zance.
Masu iya magana suka ce wata kusar tafi wata.
Kai fa ka ce baba za ka aura mini ita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kuma yanzu gashi kana nema ku canja wannan alƙawari naku.
Yawwa ma Muhammad, ka gan shi shine wanda suke so su aura mun.
Barka da yamma.
Ni kuma wallahi ba na son shi, idan har shi za su aura mun gwara in mutu wallahi.
Barka da yamma. Lafiya lau.
Yanzu tsakani da Allah da wannan dattijan za a haɗa ta aure? Amma gaskiya gaskiyar magana ba ku yi mata adalci ba. Idan har da gaske auren kuke so ku haɗa sunnar, me yasa ba za ku aura ma 'yarku shi ba?
Sannu ubana, me zai hana kai ba za ka bashi ni ba?
Eh?
Cashe masa, ko ba haka ba uwar gida?
Wannan abin gaba ɗaya ni ya ma fi ƙarfin kaina Faisal wallahi.
Bari ka ji, bari ka ji, ka san me?
Na ma rasa ya zan yi.
Idan sun fi ƙarfinta, to ai ba su fi ƙarfin hukuma ba. Wallahi sai mu jefa su kotu.
To Majalisa Ɗinkin Duniya, muna jiran sammaci.
Yawwa, yawwa uwar gida. Haka nake son ki wallahi da tsage gaskiya. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban magana.
Umma, ni ina gani akwai hanya ƙwaya ɗaya da za mu bi, za a iya samun mafita ta wannan hanyar.
Wace hanya ce?
Akwai ƙanwar mahaifinta, Anti Laraba. Ina gani ita ya kamata mu je mu samu, wala Allah mu samu mafita ta gurinta. Ko ba haka ba, Faisal?
Gaskiya ne, mu ma abin da muka tattauna akai kenan, shi yasa muka ce bari ga miki.
A tun dai za a samu mafita, me zai hana sai mu je hadda ni gaba ɗaya mu je mu tattauna.
To in haka ne Umma, mu tashi mu tafi yanzu, Faisal.
Gaskiya ne.
Lamarin Ladidi ya wuce haka. Ta riga ta gama mallake yaya, shi yasa bana ko ganin laifinsa. Kin san mu mata, shu'umai ne, komai za mu iya yi saboda tabbatar da son zuciyarmu.
To Laraba, yanzu menene abin yi?
Mafitar guda ɗaya ce, kuma ina da tabbacin za ta yi aiki. Akwai mahaifiyar Ladidi ɗin, wadda ita ma take yaƙi da duk baƙin halinta. Idan muka je muka same ta, na tabbatar da za ta rusa duk wani makircin da take shiryawa, domin Ladidi tana jin tsoron mahaifiyarta.
Umma, mu tafi yanzu mana.
Haba Muhammad, ka kwantar da hankalinka ma. Ka bari abu komai bisa tsari mana.
Shi ne dai kaga abokina, ka ba an kula, komai zai zo ya wuce in Allah yadda. Aisha fa ta kace.
Insha Allah. Alhamdulillah. Kin ga yadda rayuwa ta canja mana. Daman na sha gaya miki duk abin da ya farko zai yi ƙarshe, Aisha.
Wannan gaskiya ne. Gashi yanzu komai ya zama tarihi, saura kwanaki kaɗan mu mallaki junanmu, tunda har an yi mana baiko.
Ba wanda za mu gode sai Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, sannan kuma sai mu ƙara godewa Anti Laraba saboda ta yi ƙoƙari gurin ganin mun mallaki junanmu, ta sa mu cikin farin ciki.
Ina cikin farin ciki. Mafarkina zai zama gaskiya. Na gode sosai wurin ganin ka jajirce gurin 'yanta ni.
Aisha amarya.